Haila na ƙara dawowa game dai da wani sirri ne sakamakon yanayin jama'a suna ta bibiya suna tambaya. Akwai waɗanda asarar dukiya take shigowa ko kuma karayar arziki take shigowa cikin al'amuransu. Za ku kalli duk abin da suka taɓa ba dai ya gaba ba sai dai ya baya. Yawwa, su siyi wannan sai su kalli ka siyi abu za ka ƙirga ka ga riba rugu-rugu, amma daga ka sayar ya ƙare sai ka kalli abin faɗuwa ma ta zo ciki. Yawwa, ko kuma dai yanayin harkoki sai ka kalli sai a hankali. Ko kuma ka siyi abin ga riba sai ka kalli asara ta shigo ciki. Ko kuma idan za ka samu kuɗi sai na hannunka ya ƙare sai ka samu kaɗan kaɗan kake samu. Idan kuma ka kalli ka samu da yawa, to ɗawainiyar da tafi ƙarfinsa kuma za ta shigo ciki. Alal misali, idan ka samu shi da yawa haka, to za ka kalli ko wani matarka ba lafiya ko wani ɗanka, dole dai ɗawainiyar da za ta ƙare kuma a wannan gurin sai ka kalli masifa ya faɗo mar. To wannan ɗin gaskiya ba lafiya ba ne. Ka ga jama'a sai su sa a musu bincike akan hakan nan a gano mecece matsalar. Idan asalin ba sammu ba ne, wannan ciwo daga Allah ne, to insha Allahu ga nan maganinsa. Amma kuma idan sammu ne, to ka kalli sai an karya wannan sammun. Idan sharin iska ne ma sai dai an kori wannan iskar. Yawwa, to ana rubuta wannan. Za a rubuta wannan sirrin kamar yadda ka kalle shi, a wanke hannaye da shi zuwa gwiwar hannu. Kafin ya bushe sai a tofa, sai a karanta ya musabbitu, ya musabbitu, ya musabbitu, sai a tofa ƙafa 100. Insha Allahu duk wanda ya haka tsawon kwana 9, insha Allahu zai ga abin mamaki. Amma ana samun kada maharba. Akwai wata ciyawa da ake ce mata kada maharba ko dauɗar maguzawa ana samu. Za a samu turaren dafa ushiyaɗinu sai a zuba a ciki. Za a kori, za a samu kuma bukurin dafa ushiyaɗinu shi ma za a zuba a ciki. Insha Allahu sai a wanke hannu da shi. Insha Allahu idan aka yi hakan nan, alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za a samu nasara. Wannan sirri mujarrabi ne, duk wanda ya jarraba zai yi wa Allah godiya mu kuma zai muna addu'a. Amma kuma idan aka ce abin na sammu ne ko na jifa, to gaskiya sai an lalata. Yawa, ka kalli sai kai bincike kafin nan a ce ka yi wannan aikin. Yau lambar wayata ita ce 07019971898. Mai magana Sirrin Rasulullah wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Shi ne lambar wayata ta kama 07019971898. Sai a forwarding ɗinsa ga 'yan uwa saboda su amfana. Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi, Allah ya kai mu Madina mu je mu ziyarci Sayyidina Rasulullahi.